Yau muna dai 12 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai yau da 3 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Riyadul Ulfati wal Mahabba fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja, wato dausayin ainihin shakuwa kenan da ƙauna da soyayya. Littafi ne da yake bayanin ladaban mai gida, ladaban miji da haƙoƙin mai gida da haƙoƙin miji ala zaujati akan matarsa. To alhamdulillah, muna cikin fasali na shida ne, shine hifzu maliz zauji, wato kiyaye dukiyar mai gida da kuma kiyaye mutuncinsa. To a ciki ya ce mana akwai mabahasai aƙalla guda uku. To mun yi mabahasi na farko da ku, ina jin yanzu za mu tashi mabahasi na biyu ne, kamar yadda muka sa alama. Idan Allah ya kaddara da ku da ke dai muka rufe, ainihin da ku muka rufe karatun, yanzu za mu ɗora almabahasu sani, mabahasi na biyu a ƙarƙashin yana daga haƙƙin mai gida kiyaye dukiyarsa, kiyaye mutuncin mai gida. Shine anan an ce kiyaye mutuncin mai gida, kiyaye mutuncin kanki. Karki yadda ki bada kanki kenan, karki yadda ki zama wata ballagaza sha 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 wanda wani mutum zai rinka kula ki wanda ba mijinki ba, har a rinka tagazuli, shine a rinka ainihin wani shira, ana tattaunawa, ana ainihin wato batsa da shauransu. Wannan wulakantar da mai gida ne, cin mutuncin mai gida ne. To a ciki mun yi mabahasi na farko, yanzu za mu tashi shine kare dukiyar mai gida din. Yanzu za mu tashi mabahasi na biyu, hifzu nafsiha, kiyaye kanta, min al-khiyanati, daga ha'inci. Ta tsare kanta, ta kiyaye kanta, kar ta ha'inci mai gidanta. Wannan yana daga haƙƙin mai gida, haƙƙin miji akan matarsa. Ayyatu al-mar'atul muslimatu, ya ke wannan ya mace musulma, inna min a'zami ma yajibu alayki, yana daga mafi girman abin da ya zama wajibi a kanki, hifzu nafsiki, kiyaye kanki, wa siyanati irdiki, kiyaye mutuncinki. Fa zawju, mai gidanki, kadi ita manaki, ya amince miki, ala sharafihi, akan ɗaukakarsa, wa ja'alaki, ya sanya ki, hurmahu, matarsa, wa mawdi'a sitrihi, ya sanya ki kece ainihin gurbin suturarsa. Don haka fala ya juzu laki, baya halatta gare ki, an tahunihi, ki ha'ince shi, la bi nazaratin, bai halatta ki kalli wani da kallo na sha'awa ba, wala bi kalimatin, bai halatta ki ha'inci mai gidanki ba da wata kalma ta batsa ko ta sha'awa da zaki wa wani mutum, wala bi fi'ilin, ballantana da aikatawa. Baya halatta, baya halatta ki kalli wani mai gida, ki kalli wani mutum kallo na sha'awa, ko ki man magana kallo ta batsa, magana ta batsa, magana da bata dace ba, wala bi fi'ilin, wala a aikace ki ce zaki ba da kanki har ya taba ki, ko kuma ballantana aikata mummunan zunubi. Ayyatu zawjatu, ya ke wannan mace, ya ke wannan mata aure, inna hiyanatal mar'ati li zawjiha, haƙiƙa ha'intar mace ga mai gidanta, min a'zamil kaba'iri, yana daga manya-manyan zunubai. Wa qad qala an-nabiyyu, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fi hadisi Abdullahi bin Umar, a hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, da yace ithnani, mutum biyu, la tatajawazu salatuhuma ru'usahuma, sallarsu ba ta tsallake kansu. Inda suka yi ta nan Allah zai bata, ba zai karɓa ba. Shine ba ta tsallake kansu, tunda za ka karɓi sallah sama take yi, duk ibada ma sama suke yi. Mutum na farko, abdun, bawa, abiqun min mawalihi, da ya guje wa iyayen gidansa. Bawa ne da suka je suka siyo shi kuma ya gudu. To tun da ya gudu, duk ibadar da zai malam Allah ba zai karɓa ba, hatta yarja, har sai ya koma, sannan ne Allah zai karɓa shi. Sauran abin da ya kuma ya tuba ya yafe mun fito ba, in ya ga dama ya karɓar. Mutum na biyu, wa mar'atun, da mace, asat zawjaha, da ta saba wa mai gidanta, hatta tarji'a, har sai ta koma ta bashi haƙuri. Amma a lokacin da ta saba masa, an gane da kyau ko, to a daidai wannan lokaci, subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ba zai karɓi sallarta ba, ba za a daga sallarta ba har sai ta dawo ta tuba ta koma wajen mai gidanta. To daga ciki kuwa ha'intar mai gida, aikin ga sabo ne ƙarshe. Fa hazal wa'idu, annabi yace wannan wa'idi ne, wannan narko ne, ashadidun, matsananci, Innama huwa li khiyanatiha, ai in kaga mace ta saba mai gidanta, ha'inta sani, wa isyaniha, duk wannan fa saboda sabanta ne, li zawjiha, ga mai gidanta. Sai yasa aka ce ba za a karɓi sallar ta ba. Saboda haka ya kamata ku kula. Waja'a, ya zo, fi hadisi Abi Hurairata, a hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, kala ya ce, qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairun nisa'i, fiyayyen mata daga cikin mata, matar da ta fi alkhairi a wajen Allah, imra'atun, matar da idza nazarta ilaiha, idan ka kalle ta kai mai gida, mai gidanta, sarratka, za ta faranta ma rai. Wa idza amartaha, idan ka umarce ta, ata'atka, za ta yi ma biyayya. Wa idza gibta anha, shine mahallin karatun, yayin da ka faku baka nan, baka tare da ita, hafizatka, za ta kiyaye ka, fi nafsiha, akan kanta, shine ba za ta hayince ka akan kanta ba, wa malika, ba za ta hayince ka a dukiyarka ba, za ta kiyaye dukiyarta, za ta kiyaye kanta. Wannan ita ce fiyayyen mace a wajen Allah. Fa hadal hadisi, wannan hadisi in ji malam, asalun, asali ne, fi bayani, cikin bayanin, anna min kamali salahiha, yana daga cikan nagartar ya mace, an ta hafaza nafsaha, ta kiyaye kanta, fi gaibati zawjiha, a yayin da mai gidanta baya nan, ta kiyaye kanta, ta kiyaye kanta malam, ba dan baya nan ba, ta san baya gari, shikenan ta wulakantar da kanta, ta ce za ta ba da kanta. Ayyatu al-mu'minatu, ya ke wannan baiwar Allah mu'mina, inna siyanatan nafsi, kin ga kiyaye kanki, la takunu faqad, ba fa yana nufin kawai bi tarkil fawahishi, barin alfasha ba ne kawai, bal kazalika bi tarki asbabil khiyana, kai har sababin da zai iya haifar da alfasha din shi ma wajibi ne ki bari, dan shi ma ha'inci ne. Shine fala tukallimi rajulan, karki yadda ke magana da wani mutum ajanabiyan, wanda ba mijinki ba, ajanabi, manisancinki, biribatin, da wata kalma da akwai alamar, an gane, ha'intar mai gida a ciki. Kalmar ribatin a nan magana irin ta batsa, an gane, magana ta soyayya, magana ta wata kalma wacce kowa da ya ji kuna maganar da ita za a ce wannan magana ce ta kamar mai gida da matarsa, kamar magana ce ta mace da mijinta haka. A ji irin wannan zancen da ke da wani kin je kina kwarkwasa, an gane, kina karairaya kawai dan zaki sai kaya. Suna yi dan za su kai kaya malam, kin je gaban wani mutum, kin je kasuwa kawai ki ji a ganki kawai kina ta wani kwarkwasa a gabansa, kina ta wani ɗauke murya da ɗage murya wai dan ya miki sauƙi. Wannan haramun ne, har wannan ha'inci ne, ba wai sai an yi alfashar ba. Wala ta haruji, daga cikin ha'intar mai gida, kar ki fita mutabarrijatan, kina mai kawa da ado, ki caɓa ado ki fita kina mata aure, haramun ne. Shi ma wannan yana daga cikin ha'intar mai gida. Kai wala tabtahi ala nafsiki abawabal fitnati, kar ki buɗe wa kanki kofofin fitina. Shine ta hanyar ki caɓa ado din malam, an gane, ki fita kina karairaya kamar kashin tsaba. Wannan kin buɗe wa kanki fitina, don wasu za su ɗauka ba mata aure ba ce ke, wasu za su ɗauka karuwa ce ma. Sai ki ga ana baki ji ba askis, so, ana ɗan tattauna. Wannan kuskure ne, haramun ne, kin buɗe wa kanki hanyar fitina. Fannazaru, kallo, sahamun, mashi ne in ji Annabi, kifiya ce, masmumun, an gane, wacce aka sa mata guba. Don haka bai halatta ki rinka kallon mutane kallo irin na soyayya ba, kuma bai halatta ki jawo a kalle ki ba kallon da zai zama mashi, an gane, ki cutar da mutane, ki cutar da mazaje. Wala kalimatu za'iga, zance bauɗaɗɗe, zance na sha'awa, zancen da bai halatta ba ki rinka yin sa tsakaninki da wani mai gida, tsakaninki da wani mutum. Kada ta jurru, wannan zancen yakan jawo ila lahawu, ya kai kyautar jahannama. Zance ake normal idan wanda ba da mijinki ba ne, da mijinki ne zaki ringa ɗasa murya, zaki ringa kashe murya da shauransu, wanda ba mijinki ba kenan, wanda yake ainihin ba mijinki kenan. Amma mijinki, wanda ba mijinki ba, zance za a yi normal kawai. Wa innal mar'ata, haƙiƙa ya mace, idza hafizat nafsaha, idan ta kiyaye kanta, an li khiyanatin, daga ha'inci, to kanat, ita a karan kanta ma za ta kasance mutma'innatal qalbi, mai nutsuwar zuciya, zuciyarta za ta samu nutsuwa malam, murtahatar damiri, za ta samu hutu a ranta, ranta zai huta malam, matuƙar ta zama amintacciya. Kada addat, saboda ta bayar da amanatar zaujiyati, an gane, amana ta auratayya.
Ala akmal wajahin, a bisa mafi ainihin wato mafi cikar fuska malam. Kuma wala ha inda Allah a'zamul ajri, tana da babban lada a wajen Allah. Wala ha inda Allah a'zamul ajri, tana da babban lada kuma a wajen Allah na kiyaye kanta da ta bata ha'inci ba. Amma idza khanat, amma idan mata aure ta yi ha'inci, an gane, faqad ba'at dinaha, ta sayar da addininta, wa duniya, ta sayar da duniyar ta ma, ta zama ballagaza, wa aradat nafsaha, ta cusa kanta, ta bijirar da kanta, ta cusa kanta ligadabillahi, fushin Allah, wa iqabihi, da aƙubar Allah. Ta jefa kanta cikin fushin Allah da azabar Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fa kuni, ki zamo, ayyatu az-zawjatu salihah, ya ke wannan baiwar Allah ta gari, hafizatan, ki zamo mai kiyayewa li nafsiki, akan kanki, aminatan, ki zamo amintacciya ala irdi zaujiki, akan kare mutuncin mai gidanki, sadiqatan, ki zamo mai gaskiya fi gaibatihi, yayin da baya nan, wa hadaratihi, da yayin da yake nan. Ba sai a ce yana nan ba ki zama mai kaffa kaffa, mai kamewa, amma yayin da baya nan shikenan ki zama ballagaza. Litakuni, dan ki zamo, min khairi nisa'id dunya wal akhirati, daga fiyayyin matan duniya da na lahira. In kika yi hakan, sai mu karasa fasalin ko al-mabasas salis. Wannan mun gama da mabasi na biyu kenan. Mabasi na uku, ijtinabu asbabil fitina, ina daga haƙƙin mai gida. A ƙarƙashin kuma fasali na shida shine kare dukiya da mutuncin mai gida, shine nisantar duk wani sababin da zai jawo fitina. Ma'ana sababin da zai jawo a fitini da ke ko ke ki fitini da wani, an gane, har ya bayi zuwa ki saba wa Allah, a je a yi aika aikan. To wannan sababin ma wajibi ne malam ya mace ta nisance shi, yana daga cikin haƙoƙin mai gidanta. Ayyatu allam mu'minatu, ya ke mumina, laysa al-matlubu faqat, ba wai ana nema ne a wajenki ba kawai an tafa zinab saki ki kiyaye kanki, bal a wai ma'ana a nan yana nufin wai ki kiyaye kanki karki yadda ai lalata da ke, shine ma'ana. A'a, ba wai kawai shi ake buƙata ba, a'a, bal an tajtanibi, ki nisanci kullama yathiru fitnata, da abin da zai jawo fitinan ma ana son ki nisanta. Wa yuqi'a fi shubahati, da abin da zai jefa ki cikin shubha. An gane, a ga alamun ai wannan akwai alamun karuwanci a tare da ke, akwai alamun shashanci a tare da ke, duk wannan ana son a nisance shi. Ina misalin sa? Min khalwatin, kadaita, ki kadaita da mijin da ba naki ba, wannan akwai shubha a ciki malam, yana iya motsa sha'awa. Aw tabarrujil hadisi ma ar-rijal al-ajanibi, ko kuma ƙawata zance. Zance ma ki rinka daddaɗan zance, kina ƙawata zance tare da mazajen da ba naki ba. An gane, wanda muna gani malam, shashanci irin na mata da muke dan gani a kasuwa malam, ta je kasuwa a rinka ƙawata zance, a rinka zantuttuka masu daɗi, ta zauna ta rashi awa ɗaya awa biyu ana ta zance da mazan da ba nata ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan haramun ne. Qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum wadkhula ala nisa'i, ku kiyaye shiga wajen mata, matan da ba naku ba, ku rinka shiga gidajensu. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, afara'aita lahamwa, ya annabin Allah, kana ganin sirki ma, kanin miji, wan miji, an gane, eh, baban miji, haka kana ganin hadda shi ma su kiyaye yawan shiga wajen matar wansu, matar kaninsu, wa kanin miji, wan miji, kawai kaga ya zo ya shigo gidan mace ya rashe a wajenta, suna ta tagazuli, suna ta hira, wai hadda shi. Me annabi ya ce? Kala, sai annabi ya ce alhamu, siriki, kanin miji ko wan miji ya ringa shiga wajen matarka, almotu, gwanda ta mutu, gwanda mutuwa da sirikinka, kanin mijinka, wan mijinta ya ringa shiga wajen matarka, gwanda ta mutu. Shine ma'ana da annabi ya ce alhamu almautu, tashbihi ne baligi in ji malamai. Ai alhamu kalmauti wajen me? Fil musibati. Yanzu mutuwa ba musiba bace jama'a, dan Allah, mutuwa ba musiba bace? To shine annabi ya kamanta shigar kanin miji, wan miji, ballantana abokin miji, wai ya shiga wajen ki, zo wajen ki duk mijinki baya nan, saboda social man ne, wai mijinki dan boko ne, an gane, ba matsala, tare aka taso, kaza kaza, ya shigo gidanki, ya zo har ma ya shiga ya wanka, ka ji ba wata fitina, wai ya wanka ya zo a dafa mara abinci ya ci ya kwanta a gadon mai gida. Kai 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 kai, wannan ba mu taɓa jin sa ba addini.
Malam, dole fitina ta faru. Shine ake nufi ijtinabu asbabil fitina. Don wannan in fitina ta faru ba matsala, su suka jawo wa kansu, su suka jawo wa kansu. Domin akwai labarin da na taɓa baku, ina jin abokin mijin ne haka yake zuwa gidan, ya je wa ta dafa ma abinci, ya kwanta ya yi ta bacci. Ka gane, shi kenan. Saboda haka kuma wata ran aka kama su, an gane, suna iskanci. To kaga me an jawo ta ne fitinar har gida, sai yasa dole wannan ta faru. Ba tsare ba, in baya gidan kada ya shigo, ko ya ba da izini ya ce in ya shigo ki karɓe shi hannu huɗu, ki dafa mara abinci a yi a sai ki ce ba mai gidana, ai haramun ne. Sai ki gaya mar, wataƙila shi jahili ne, ɗan boko ne da ya karatu a America, ya karatu a Ingila, jakiki ne, shashasha ne. Ke kuma mumina ce, sai ki ga miki ce ran gare da ai haramun ne. A hanyar al'ada ta ce kaza kaza, ka ce to ai musulunci ya haramta. In zai tirsasa miki ki kai gaba, ki sami iyayensa, ki sami magabatansa, ga abin da ya zo da shi, yana son a zo da ainihin abin da ake ce mar ainihin wato iskanci da karuwancin aure suna yi irin wannan, sai a ja kunne. In ke ba za ki yadda ba, in ya kafe sai ya yi wannan, sai a haƙura da auren. An gane, ba mutumin arziki ba ne, so yake kenan kawai kowa ma ya rinka zuwa ma kowa yana iskanci da matarsa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan ba a yadda. Kar ki ce ai ba matsala, ai haƙƙinsa ne, kaza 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 kaza. Ai ana samun mata masu irin wannan dakikancin saboda jahilci. Eh, dan ya ce ke haramun, haramun ne. Ba innama da'atu fil ma'ruf, haka annabi ya ce. Ana yau mai gida biyayya ne, ana yau kowa biyayya fil ma'rufi, abin da yake sananne a shari'a na ayyuka, aikin alkhairi. Da aikin da ba alkhairi ba, a shari'a ta ce aikin nan ba na alkhairi ba ne, in ya ce ki ba za a yi ba. Amma in ya ce ki aiki, aiki na tabbatar na alkhairi ne, ki yi gwargwadon ikonki. Ya shigo gidanki, ya kwanta a gidanki, an gane, a ɗakinsa, ki dafa ma abinci, wannan ba haramun ne. Dalla hadha hadisu, malam ya ce wannan hadisi yayi mana nuni ala khuturati tasahul, ko akan hadarin sakaci ko kun gani hadarin sakaci yake nuna mana ma aqaribin zauji, tare da makusantan miji, min gairil maharim, wanda ba ainihin wato maharramanki ba, kal ihwatin, kamar yan uwansa, wa bana'il ammin, kamar ƴaƴan amminsa, ƴaƴan kanin babansa. Ha, ƴaƴan kanin babansa haramun ne zaki yi auren su. Kannansa wanda suke uba ɗaya ciki ɗaya, kannansa wanda suke ainihin ƴaƴan kanin babansa, ƴaƴan wanwan babansa, ko kuma ha ƴaƴan kanin ƙanwar babarki, yayyan babarki, duk wannan haramun ne a ce su rinka shigowa malam su zauna, an gane, ba tare da mai gidanki na nan ba. Mata ba matsala, amma maza ba za su zo ma gidanki ba sai irin mai gidanki yana nan, shine ka'ida. Amma su zo su kaɗe ta da ke gashi da cewa kanin ɗan kanin babanki ne, a'a ai kanin mijinki ne, duk wannan haramun ne mala. Fasamman nabiyu, annabi a nan ya ambaci hakan, wai ma'ana aqaribul zauji, dangin miji su rinka shiga gidan mace, alamautu, annabi ya ambace shi da mutuwa. Saboda me? Lishiddatu khuturatihi, saboda tsananin hadarinsa. Wa zawjatul mu'minatu, duk mace mu'mina, taghluqu abawabal fitnati, tana kulle kofofin fitina ne. Ita da kanta za ta nuna ba fuska, ba fuska, ko a fuska kake nuna mai gidanki. Su ma da ya shigo kawai ki ci kuninki. In mai gidanka ma ya nuna ni ban ga kuna wasan ainihin wato in dan kanin miji ba, haba mai gidana, kawai nan ma ki ci kuninki, haba mai gidana, kaza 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 kaza. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wa tahfazu nafsaha, duk mace mu'mina za ta rinka kare kanta, wa zawjaha, da mijinta, wa ahlaha, da iyalanta da danginta, min asbabi sharri, daga dukkan wani sababi na sharri, warribati, da kuma ainihin abin da zai iya jawo kokonto, wanda za ce kai wannan sai ka ce matarsa, kaga kuna wani irin wasa, shine riba a nan, abin da zai iya haifar da kokonto. Shi ma mijin in mai tsoron Allah ne, in ya ga irin sakewa, in ya ga irin wasa, in ya ga irin ainihin wato dariya da kyakyatawa da ake da kaninsa, sai abin ya shiga, shine riba. Sai abin ya dame shi, ce kai wannan fa sun shaku da yarinyar nan, da an bibiya sai ga wata fitina tana so ta faru. Haramun ne irin wannan, duk ki rufe shi, a kulle shi, da ke da shi duk ku kulle. Ina ganin nan za mu iya tsayawa, sai mu tashi alfasul sabe idan Allah ya ƙara kaddara mana zamun zaman. Ina mai fata, ina mai burin za ku bibiyi karatun nan, ku ji shi da kyau. Bayan kun ji kuma, Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa, Allah ya ba mu ikon bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ay Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu.